بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على رحمه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka sani da Masjidin Umar bin Khattab da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Bauchi, inda muka saba gabatar da karatuka a wannan masallaci mai albarka, musamman a ranakun Ramadan, inda muke gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma a ɓangarorin rana, safiya da maraice, inda muke karatu wa mata da safe, maza kuma muna taimakon kanmu game da abin da ya shafi abin da muka sani na addini da su da yamma. Wanda yau muna 5 ne ga watan Ramadana, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1440 daidai da 20 ne karatu na uku. Sannan kuma a yau azumin mu nawa? Biyar ko idan mun kai. Muna neman agajin Allah Maɗaukakin Sarki, yadda muke haɗuwa muna ƙarar junanmu, muna karantar da kawunanmu, muna kuma yin darasin Alƙur'ani mai girma a ɗaki ɗaya daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukakin Sarki, shine masallaci. Muna roƙon Allah ya karɓa mana hakan, ya zama muna daga cikin waɗanda mala'iku za su ci gaba da yi mana addu'a. Allah mana mai kyau, ya
وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Jama'ar musulmi, kamar yadda da yawa sun san tsarin karatukanmu, muna karatu ne daidai gwargwadon iya fahimta da kuma iya abin da muke ganin shi ne zai zama ya dace, ba buƙatar mu yi mu sauka ba. Darussa da za mu dinga ɗaukar izina a ciki, sannan kuma ya zamo darasi ne wanda zai zama mana alheri ga rayuwarmu. Muna karatu ne a babin darasi, ba wai muna tafsirin Alƙur'ani yadda manya-manyan malamai suke ba. Muna kawo karatu ne gwargwadon iya fahimtar mu game da addini da rayuwa, sannan kuma muna karantar da iya abin da muke gani shi ne kaɗai jirgin tsiran da zai kai mu zuwa ga gaci. Ba buƙata mu yi mu sauke ba, da haka muna karatu ne a matsayin darasi, domin mu kai mu yi tafsiri ba. Ko jama'a musulmi mun gane wannan da kyau ko? Allah ya mana mai kyau. Tsawon kwanakin bayan shimfiɗi da muka yi, mun yi magana a kan asalin ita wannan sura, sannan kuma muka zo muka yi magana dangane da abin da Allah Maɗaukakin Sarki magana na ranar tashin alkiyama. Wal yawmil maw'ud, da rana ta alƙawari. Wace rana ce ranar alƙawari? Ita ce ranar tashin alkiyama. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawarin zai taso da dukkanin annabawa da manzanni tun daga kan Annabi Adam don su halarci wannan yini. To kasantuwar wannan yini yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya alƙawaranta, kamar yadda Allah ya ɗauki alƙawarin kowa sai ya bi kan jahannama. Wa in minkum illa wariduha, babu wani a filin kiyama da zai riski kanshi sai ya bi kan wutar jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan a gurin Ubangiji ka tabbas yanke ba shakku haka yake, sai an zartar da haka. Sai dai gwargwadon imani, gwargwadon takawa, gwargwadon kafewa da tsayuwa akan bin abin da Allah ya ce, to gwargwadon iya shigewar mutum. Amma dukkanin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce dukkan al'ummar su za su shiga aljanna. Illa man aba, sai dai wanda yake da kanshi. To kenan ashe akwai abin da za a wayi gari ko da mutum ya shiga wuta, to akwai ranar da zai iya ficewa matuƙar a zuciyar shi akwai wani ɗan ƙarfan fara na imani da yarda da Allah. To shi ne ake so mutum ya tsaya ya ci gaba da yin bauta saboda dai kada ya bi wutar, ya zama dai daga nan sai ina, sai aljanna. Wannan shi ne babban abin da ake da buƙata mutane su kula, sannan kuma su zama sun bi kadin abin da zai kai su zuwa ga aljanna. Saboda cewa duk wanda yake kan ƙasa dole sai ya halarci wannan. Duk wanda ya taɓa numfashi sai ya halarci wannan rana. Domin Allah ya ce rana ce ta alƙawari, kowa sai ya je. Yaron da aka haifa yana jinjiri, yana shan nono, domin sai ya halarci. Wanda aka kai aka mutu yana ciki, to ba sai an haife Da shi ranar ba ta shayarwa ake ba. Sai malamai suka ce, ka dubi kima da darajar ɗa. Babu wani ɗa da zai zama yana da rayuwa a tattare da shi face sai uwa tana son shi. Kuma duk yadda za a yi, za ka samu uwan nan tana ta iyayenta saboda kada ɗan ya samu matsala. Duk wanda yake raye a duniya, ba wanda ya kai uwa son ɗanta. Duk abin da za ta yi, to uwa idan ka rasa ta, to ka rasa masoyi na ƙarshe. Wanda zai soka wajen mahaifiyarka, ina fatan mun gane. To kaga in har za ta jefar da ɗanta, sannan kuma wacce ta mutu da ciki a lokacin da ta miƙe za ta tsuguna ta haifi ɗan, tana kuma gudu ta ɓuya kar su haɗu, domin kar ya cewa Allah akwai kamun ga tsakanina da ita, akwai abin da ta taɓa yi. Ana awon mizanin uwa, ɗa yana Allah Allah ya samu wani abun da za ta taɓa yi masa don ya kwasa daga ladanta shi ya tsira a wannan yini. Haka ita ma tana Allah Allah a inin saboda bala'in. Kaga kenan babbar rana ce, sai dai Allah idan ya tashi daga ƙarshe sai ya kyautar rahama, sai ta kyautar rahama, ya ta kyautar rahama, ya ta kyautar rahama, har sai shaitan ya ji cewa kamar shi ma zai shiga rahama. Akwai waɗanda ‘ya'ya ne na gari, sun riga iyayensu mutuwa. Iyayen kuma suna da buri mai kyau a kansu. Ba aka ce za su fito ƙofar gidan aljanna a bakin kiyama. Za su dinga yi wa mala'iku magana, nuna mana iyayenmu a nan duniya, matuƙar uwa ta yi haƙuri da rabuwa da nuna mana iyayenmu. Sai a dinga kora su ana koma koma gidan aljanna. Sai su fito sai su ce mu ba za mu koma ba sai an nuna mana iyayenmu. Idan iyayen mutanen kirki ne sai suka gaza dangane da wani ɓangare daga cikin rayuwa da Allah ya ce ku rabu da su, sun zo sai su kama hannayen iyaye sai su shiga aljanna. Kaga wannan ma rahama. In kuka zauna da mutanen kirki, zuciya kyakkyawa, mu'amala kyakkyawa, rayuwa an yi ta da ƙauna da haƙuri, wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr. Ana nan ana nan da rayuwa, ana haƙuri da juna, ana kaza ana kaza, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da iko waɗanda suka kasance mutanen kirki sai su je sai su fanshi ɗan uwansu, ma'ana su shiga cikin ceton waɗanda. Ya ce kai je ka ceci mutum 10 daga cikin salihai. A samu manyan mutane masu waɗanda suka yi wa Allah ayyuka na gari, a ba mutane adadi abin da za su je su dinga ceto. Shi yasa a Imamu Ibn al-Qayyim, kamar yadda muka kawo ranar da ya ga kanshi cikin ɗan uwa, ya san yanayin rayuwa, Allah ba a masa tilas. Sai dingi faɗa. An tashi makarantar da ya tashi ta kuka, an zo an zauna kawai ta kuka. Yana ta kuka, suka ce mene ne? Sai ya ce, ina tuna alƙiyama. Ko idan an zo kuna ganin kiyama in ta tashi, kuka neme ni cikin ‘yan aljanna ba ku gani ba, kuna ga za ku je ku Ce kun taɓa gani na na zauna a cikin ku, ni ma mutumin kirki ne kuke mun zato? Suka ce, eh ya malam, ai muna kafi mu nagarta ma a wurin Allah. Suka yaba wa kansu suka tashi. Saboda Qur'ani ya gaya mana cewa wanda duk ya yi rashin kirki, ya yi mummuna, duk wanda ya shiga aljanna yana da lambobi na ne na ‘yan uwan shi da abokanan shi, zai yi sace don su yi magana. In ka buga na aljanna ba ka ga sunan ya yi ringin ba, to sai a buga da cikin wuta. Sai sa Allah ya ce fatsala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Dama ana taɗi a cikin aljanna yake cewa lallai yana bayyana wa inni kana li qarin, ko yana da wani badaɗi masoyi da ba mu gan shi ba, yana bayyana da yake ci. Fatsala sai nemi sake ɗin inda yake, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai gan shi a wutar jahannama. Waɗannan duka Allah ya ba da labarin irin waɗannan a ranar tashin alkiyama. Haka aiki na nagarta da kusantar mutanen kirki wanda kake zata musu a cikin kashi 100 ila suna da kaso mai tsoka cikin ayyuka na kirki da nagarta, domin ba wanda ya kai 100%. Ba duk duniya sai ka samu wani ya gaza ta wani ɓangare, amma ta ɓangare kaza Allah ya masa baiwa, to sai ka duba sai ka ga in kai wai da daidai ɗinsa da kusakuran shi wanne ya fi yawa. Mun gane wannan da kyau ko? Yasa ko da a Ghana sai suka ce wanda ya kyamaci dukkanin munanan abubuwa wa yattaqi fi ghalibin salati, a cikin abubuwa kuma na zunubai ya yi iya ƙoƙarinsa wurin taƙaitawa, ba ya irtikabin manya. To bayan da aka iya, dole sai ka samu mutum a matsayin shi na mutum ya gaza a wani ɓangaren ɗauke kai game da mu'amala da kayi kyakkyawan mu'amala da shi. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Domin sumra ta mutanen kirki to ita ce tafi a kan wulaƙantar da kanka ka je ka zauna cikin waɗanda ba su a na ba da kai game da Allah ko ba kwa tattauna matsaloli na addini. Yadda za a yi in kun lura wanda ya rayu da mutanen kirki to ya fi ɗiban halaye na kirki, wanda ya je shi kuma ya zauna da mutanen banza to ya fi ɗiban halayen mutanen banza. Daga nan ne za ka ga iyaye da kakanni suna ƙoƙari wurin yaro idan ya taso a kafe a yi ta wahala a kan shi, yana ganin takura shi ake, amma ana wartakar shi, ana taɓo shi kar ya zauna da su wane, yana ganin kamar su suna da ‘yanci a gidan. Amma kai ka san su waye waɗancan, sai ka kana ƙoƙarin jawo shi kar ya yi mu'amala da su, wajen ya zamo nagartaccen mutum gobe zai gane amfani abin da ya sa kake fitar da shi. Ko jama'a mun gane? Shi yasa in ya tafi makaranta gaba babu kai babu mama ba baba a gurin, to sai ya ga su wane ne mutanen kirki, irin halayen gidansu. Ya faɗa na gari, ya yi aiki na gari, in ya faɗa hannun mummuna sai ka ga tam ɗaya, semester ɗaya, semester biyu, sai zo maka a rikici. Muna samun irin waɗannan matsalolin duk. Sai ka ga yaro har kiran sallah da ya yi a anguwa. Wallahi wani za ka ji aikin da yake kafin ya tafi makaranta nagartacce, ba amma ya je ya faɗa hannun waɗansu. Sai sa za ka ji iyayen suna mutaba'a, suna bibiya wani ina aka kwana, ina aka tashi, me ake ciki, me kaza, me kaza, saboda.
Ce mai girma. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa shahidin wa mashhud, da mai shaida da wanda aka yi wa shaida ko da abin shaida. Shi ne Muhammad dan Muhammad dan Samra yake cewa Abu Ja'far ya ba shi hadisi. Waye Abu Ja'far? Shi ne Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Jabbar Rayyani. Shi ya karɓi hadisi daga Humaidu dan Zanjuwai, shi ya karɓa daga Abdullahi dan Musa dan Ubaida, daga Ayyuba dan Khalid, daga Abdullahi dan Rafi, daga sahabi Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr Dawsi. Yana magana wa shahidin wa mashhud, sai ya ce al-yawm, ranar da aka yi alkawarin ɗin nan, ita ce yawmul qiyama, ranar tashin alkiyama. Wal mashhud, abun halarta kuma, wurin da ake halitta, yawmu Arafa, ita ce ranar da za a ba da shaida, wurin da ake shaida, duniya za su shaidi ina? Yawmu Arafa, ranar Arafa. Wa shahid, shi mai shaida ɗin, yawmul juma'a, ita ce ranar Juma'a. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana mashhur, wurin halatta, shi ne ina? Ranar Arafa. Sannan mai shaida shi ne ranar Juma'a. Babu wani iri da rana za ta fito ta faɗi a kan wani iri da ya fi ranar Juma'a a cikin ranar. Akwai wata sa'a a cikin ranar Juma'a, ya ce babu wani bawa mu'mini da zai roƙi Allah a cikin ta wani alkhairi sai Allah ya amsa masa wannan addu'a. Ko kuma mutum a wannan ini ya nemi tsari daga wani abu neman tsari na sharri, face sai Allah ya tsare shi daga wannan. Wannan shi ne zancen Abdullahi ɗan Mas'ud. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya rawace shi, duk da cewa malamai sun ga hadisin akwai ittirabi a ciki, tare da cewa duk mutumin da ya halarci ranar Juma'a, to shi da ake so tun farkon Juma'a har ƙarshenta ka zama bakinka yana ɗanyace da ambatan Allah. Sai waɗansu malamai suka dinga kirda wani lokaci ne wanda idan mutum ya dace da wannan lokacin ya roƙi Allah wani abu, Allah zai amsa shi. Suka ce a'a, lokacin da ya shigo masallaci kafin zuwan liman. Suka ce a'a, idan an kira sallah kafin liman ya fara huɗuba. Waɗanda suka faɗi haka suna da dab da su dace. Domin babu wani wanda za a yi kiran sallah ya bi mai kiran sallah illa hayy ala layli, sai dai hayya ala sala, hayya ala sala da za a faɗa, hayya ala fala, hayya ala fala. A wannan lokacin ya ce la haula wala quwwata illa billah. A ƙarin kiran sallah da shi yana mai ƙarewa tare da liman da ladan. Idan an ce la ilaha illallah, shi ma ya ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Ya faɗi haka sai wa annabi salati, sai ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salatu al-qa'ima آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. يا إنك لا تخلف الميعاد bai tabbata. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة Addu'a idan mutum ya tashi zai yi, to sai ya duba annabi ya ɗaga hannu. In ya ɗaga hannu sai ya ɗaga hannu. In bai ɗaga hannu ba, yana da zaɓi ko ya ɗaga hannu ko kar ya ɗaga hannu. In babu wata ruwaya ta gwada annabi bai ɗaga ba ko ya ɗaga, to sai zaɓi. Amma annabi ya ɗaga hannu, eh, a'a, annabi bai ɗaga hannu ba. In ya ɗaga ka ɗaga, in bai ɗaga ba kar ka ɗaga. In kuma ba a san ya ɗaga ba ko bai ɗaga ba, ka ɗaga ko kar ka ɗaga, sai ne. Jama'a, mun gane ka'idar addu'a. To idan mutum ya yi wannan, sai ya zama ya samu duk addu'ar da ya yi karɓaɓɓiya ce. Abin da ya shafi ranar Juma'a kuma, yawan yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati shine mafi rinjayen abin da ake buƙata mutane su yi. Duk lokacin da mutum ya tashi mai addu'a, to ya yi addu'a ya yawaita wa annabi salati a ini. Yin addu'a yana ɗaya daga cikin abin da ake so mutum ya yawaita yi. Ana so kuma mutum mafi rinjaye ya yi wa annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don mun gane wannan gaba da kyau. Kaga ranar Juma'a da ranar Arafa. To ranar Juma'a ɗin nan ita ce idi ɗaya daga cikin idukan sati. Ranar Arafa kuma za ka ga mutane sun fita. Akwai wanda ya yi mafarki ya ce ya ga waɗanda aka lissafa kaɗai da za su samu Arafa, wanda Allah zai kankare musu zunubansu ya mai da su kamar ranar da Allah ya halicce su, iyayensu suka haife su. Na'am, ba su wuce cikin hannu ba. Duk faɗin Arafa. Shi ka san akwai manya a wuri, kai sai ka tsorata. Sai ka ji to gasuwa ne, gasuwa ne. Ta wani ɗaya daga cikin manya-manyan iyayenmu ya ce wallahi ko ɗan tsinke ake a lahira. Ya hangi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a kan layi, ya ce zai canja layi. Saboda me? Ya san kamar ya fi shi nagarta. Na a fahimtarsa ya fi shi. Shi kuma samun aljanna wallahi ganin dama ne na Allah. Ɗaya kenan, ayyuka kuma baka san wanne Allah zai karɓa ba. Yace yana nan yana ta jimami, yana tunani, har ranar Arafa ya kalli mutanen nan sai matsala ta same shi. Ya ga mutum ya ɗaga hannu yana addu'a, yana karɓar kuka, yana la ilaha illallah. Kun gane wannan da kyau ko? Yana kiran Allah, yana kwarmata ihu, yana koka zunubansa. Sai ga abin da Allah ya gafarta kuma a daren, a yini, tsayuwar da aka ya gafarta wa kowa. Kafin su zo, ashe Allah ya ƙi su suna cikin wuta. Amma da suka zo suka ji Dinga kokawa. Mun gane wannan da kyau ko? To sai da kuma gaba ɗaya an gafarta musu. Domin shi Allah mai rahama yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Kilinan yana hannu sai ya goge abin da ya ga dama kuma ya tabbatar da abin da yake so. Kuma zai yi haka ba mai ce masa uku. Da haka sa rai yana ɗaya daga cikin abin da ake buƙata ba waye. Abin da za ka yi a duniya ka dinga sa rai cewa Allah zai maka. Ana inda zanni abdi bi, ina nan ga yadda bawa na ke zato. Za ka sai ka yawaita istighfari a wannan ranar, ka yawaita kiran la ilaha illallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mafi alkhairin abin da na faɗa ni da sauran manzanni da suka zo kafin ni wannan rana ita ce la ilaha illallah. Dukkanin abu da muka yi. Sai malamai a nan gaba suka ce, ashe kenan addu'a in za ka yi, to ka dubi wanne ne Annabi ya faɗa ka yi, ko da kana da ragowar wasu addu'o'i ka yi. Annabi Musa ya tambayi Allah ba, ya ce ya Allah, ba ni wata kalma ad'uka bihi wanda zan dinga kirayanka, zan dinga ambatonka da shi. Sai Allah ya ce, Qul ya Musa la ilaha illallah. Musa, kai ta cewa la ilaha illallah, babu wata kalma da sammai da ƙasai ta tsaya domin ta banda la ilaha. Ita wannan ai gidan kowa. Ana kowa ya iya, mu manyan kullu da muna so a ba mu daban ne. Mun gane? Ma'ana duk bawa yana so a ba shi wani abu keɓantacce. Ka lura da mutane, duk addu'an da ka ce wani eh ya zo ma da matsala, sai ka ce wani ina ga yawaita faɗan kaza kai. To ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za a zo mutane daban-daban za su yi tambaya iri ɗaya, amma abin da zai gaya wannan daban, abin da zai gaya wancan daban. Ko wani ya zo ya ce ya manzon Allah, amsi qala la. Suka ce fa ausina, qala usikum bi taqwallahi. Ko kaga kowanne da abin da ake ga ya dace da shi, haka ya haka. A daidai wannan gabar sai ya ce ai kullu ibadika yaquluna hada, ai duk bayinka suna faɗan haka. Ya ce da za a tara sama da abin da yake cikin sama, kama har da kursiyu na al'arshi, sai guda bakwai, sammai guda bakwai da duk amuran da abin da yake cikin su, a ɗora a kan mizani, hannun mizani ɗaya, a ɗora la ilaha illallah a hannun mizani ɗaya, ma rabbi illa la ilaha illallah. Sai la ilaha illallah ta rinjayi waɗannan gaba. Kenan faɗin la ilaha illallah wani kalma ne wanda ba wanda zai iya furta sai wanda ya kosa a duniya ya balaga. Shi ne zai faɗi ta fit, idan ya faɗi ta yadda ka ji ta tsar ya mutu a kanta, to shi ne Allah Maɗaukakin sarki zai masa. Kuma yana da wannan imanin a zuciyarsa ta la Ilaha illallah. Shi ne malamai suka ce, a yaro idan ya tashi baya magana, amma idan ka ce ce ba zai faɗa, ka ce ce ma zai faɗa, to yaro zai zai magana. Saboda yaro Allah ya yi shi harshe ba zai fara magana ba, domin harshe yana ɗiban wa kanshi abin da zai biya kunkura a cikin wutar. Sai Allah ya kada ya koyi furuci da harshe. Amma farko abin da zai fara faɗa shi ne mama, baba. Akwai harshe a ciki? Ba. Idan mutum ya tashi cewa mama, harshe ya motsa? A'a. Ya tashi cewa baba, harshe ya motsa? A'a. Amma kalmar ƙarshe da ake so ka bata a duniya ko ba a so bakinka, fatan baki ya yi magana. To ka duba, la ilaha illallah, an rufe baki, to haka ake so ka koma ga Allah. Ka zo baki yana shiru, ba abin da ka iya sai kuka. In kana jin yunwa kai kuka, in ciki yana ciwo kai kuka, sai Allah ya dinga sanya wa akwatu na jikin ƙwaƙwalwa fahimta abin da yaron ke nufi. In ya yi kuka, akwai yadda za a yi su gane cewa cikin shi ne yake ciwo. Akwai yadda za su iya gane cewa kunnen shi ne yake ciwo. Akwai yadda za a iya ganewa bayan gari ne ya ƙaƙare. Akwai abin da za a iya ganewa kaza yake ciwo. Haka to, kaga kenan kowa ma har yanzu ya iya cewa mama, baba. Amma kalmomin ƙarshe da ake so kiyama in ta tashi shi ne la ilaha illallah. Kuma rinjayen abin da za a faɗa a wannan ranar, ranar wurin shaida. Mun gane wurin shaida ko kuma a bar shaidawa ita ce ranar Arfa. Aikin da mutum zai yi na Makka idan bai jera bai yi tsayuwar Arfa ba, to tsayuwar nan ba wai ka tashi ka cokan ka tsaya ko ka je kan wannan dutsen ka hau ba, a'a, kana zaune, in ka gaji ka zauna, in ka gaji ka kwanta, in ka gaji ka tsaya. Shi ne tsayuwa. Ka jajirce, ka tsayu, ka kafe, kana mai roƙon Allah. Amma rinjayen abin da ake so ka yi a ilimi shi ne la ilaha illallah. Jama'a mun gane? Wa qala al-aktharuna, yawa daga cikin malamai kuma suka ce anna shahida yawmul juma'a. Shahid shine ranar juma'a. Mai shaida. Wal mashhud, abin shaidawa kuma yawmun nahar, ranar yanka. Shi kuma al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin, shi kuma a cikin isnadin akwai Ali ibn Zaid. Malamai da yawa sun yi magana a kan shi ma. Mun gane wannan da kyau ko? To sai ya zama an rawaci hadisi daga Yusuf dan Marwan, daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ashahidu, mai shaida ɗin nan shi ne ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal mashhud, wurin shaidawa ko a bar shaidawa, yawmul qiyama, ita ce ranar tashin alkiyama, kowa sai ya shaide ta. Shi kuma annabi Muhammadu shi ne mai ba da shaida a ranar.
Sai kafa hujja da faɗin Allah da Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid. Ya al'amarin zai kasance idan muka zo wa kowace al'umma bi shahidin, da mai shaida, wa ji'na bika ala ha'ula, mai shaida akan al'umma. Malamai suka ce kiyama in ta tashi, to za a yi abu ne kamar yadda annabi ya faɗa, kamar yadda ake zuwa ana gaisuwan ban girma da jama'arsa, shi yana gaba suna bin shi a baya. Kafin ya iso sai a shaida wani kenan da al'ummarsa, sai zo ya gaisuwa ya wuce. Sai wannan ma ya zo ya ce wa nabiyu, wani annabi zai zo kuma a wasu mutanen da ba su sai su zo sai su wuce. Sai a ce annabi wani kenan da tawagarsa a filin kiyama. Ya ce wa nabi, wani annabi zai zo shi ya wuce ma'abuwan wani bai wuce mutum biyu ba. Wani biyun walaisa ma'abuwa, wani zai zo sai ya zama ko annabi ko mutum ɗaya ba wanda ya imani da shi, zai zo da yana wuce. Sai a ce annabi wane kenan. Irin fi'ali annabi ce sai aka yaye, aka ɗauka komin waɗansu mutane. Na'am, waɗannan mutanen sawadu azim, ma'ana gungun jama'a ne da yawa. In an ce sawad, shi ne ga dandazon mutanen da ba ka iya bambance maza a cikin su ko mata. Tuntun jama'a, dandazon jama'a ke. Daga to ga al'umma ta ina ta jin daɗi. Wakilin da aka cewa hada Musa wa qawm, wannan Annabi Musa ke da jama'a sun wuce. Sai kuma na ga wata dandazon da ta fita Annabi Musa, ana tafiya ana tubowa. Wakila li hadhihi ummah, sai aka ce ga nan al'ummar ka annabi Muhammadu, wa fihim, a cikinsu akwai mutum 70,000 ɗin da za su shiga aljanna ba hisabi ballantana azaba. Maza Ukashi bin Mihsan ya tashi ya ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ud'u Allah an yaj'alani, roƙan mun Allah in zamo ina ɗaya daga cikin mutum 70,000 ɗin nan da ba za a yi musu azaba ba ballantana hisabi, hisabin ma ba za a musu ba ballantana azaba. Su da an zo kiriya hannun dama kawai za a ce ku ce shiga aljanna. Tuni suna nan suna fantamawa a ina? A aljanna, kafin ma a tsaye da abin da za a yi. Fakala anta minhu, ya Allah ya ce wa ƙarshe kana ciki. Manzo Allah ya ce anta minhu, kai kana daga ciki. Wani ma ya tashi ayyuka ana rabon aljanna, kai ba za ka miƙe ba. Wani ma miƙe yake cewa ya Rasulallah, ud'u Allah an yaj'alani minhu. Ni ma roƙan mun Allah ya zama ina daga cikin su. Sai annabi ya kulle ƙofa daga kan kashi ke. Kashi a gida. Amma annabi ran nan ya fito ya nemi al'ummar sa bishara. Ya ce ɗazu Jibrilu ya zo ya gaya min, in ji Allah ya ninka mun 70,000 Ne Allah ke cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid. Ya kake gani idan muka zo kowace al'umma, al'ummar ka ta ba da shaida? Su al'ummar Annabi Muhammadu su ne masu ba da shaida kan al'ummomi, domin ranar kowa gudun laifi. Idan Annabi Nuhu ya zo ya ce Allah ya tambaye shi, na tura ka zuwa ga mutanenka, zai ce eh. Ka isar da saƙona? Zai ce eh. Sai ka da ya je musu, sai su ce yaushe? Shi kenan, sai Allah ya turo mutanen Annabi Muhammad. Mu ne shi kenan. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce kun shaida Annabi Nuhu da gaske ne ya isar da saƙo, za ku iya ba da shaida? Mun gane wannan da kyau ko? Har inda za a ce walabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, da kai da alarmomi su ta ruwan ayoyi, mu mun shaida. Domin gama ba da shaida ko kamar ta wanye wajen ina bi ka ala haula shahida. Kai kuma sai mu zo da kai ka ba wa naka al'ummar shaida. Ko sallah sai annabi ya yi wa shi yasa muka ce ka ajiye na kowa, kai nawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine da Allah ya ce wa shahidin wa mashhud. Shahid a nan sai malamai suka ce shi ne a hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kafa hujja da wannan aya da take cikin Suratul Nisa, lambar aya ta 41. Da aka ambata lokaci ya yi, za mu dakata da insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ƙara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Sai dai an ce wa malamin sa ko bai iso da wuri ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalle na zauna nan domin isar da muhimmin sako da ya shafi cibiyar mu na marayu da marasa ƙarfi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Ata Mai Hula. Insha Allah, kamar yadda aka saba duk shekara, to kuma ga shi nan samu kuma ga Ramadan ya fara tafiya, yau 5 ga wata. Gaskiya an kaddamar da gidauniya ne na dukkan neman kayan abinci ga wanda suka saba tallafawa da kuma wanda za su shiga sabi, duka ƙofar ta buɗe daga yanzu. Ana buƙatar dukkan nau'in kayan abinci domin tallafa waɗannan marayu da kuma mabukata na musamman. Nau'in kayayyakin kowa da ya san su, da kan shinkafa, masara, gero, dawa, suga, taliya, dukkan nau'in abin da aka san cewa ɗan adam yana iya amfani da shi a matsayin abinci, ana da buƙatar su insha Allah. Sannan ga masu, domin kusan bana muna son ne ganin yadda Allah ya mana ni'ima cewa abinci ya sauƙaƙa, to gaskiya su ma mu nausa su a wasu abin da zai ɗan raka su sosai. Muna son wani abu ma mu ninka shi bisa abin da ake bayarwa a baya. Kusan wannan shi ne niyyar mu, kuma insha Allah ba zai taimake mu akan haka. Sannan abu na biyu, ga masu tura tallafi ta account da account number kamar haka insha Allah. 0041663046. Unity Bank ne, Umar bin Khattab Orphanage and Charity Foundation. Wannan shi ne account 0041663046, ma'ana 0041663046. Wannan shi ne account number insha Allah. Muna roƙon Allah Ubangiji ya wuce mana gaba, ya sa kuma mu lafiya mu zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda za su ci gaba Da kawowa kuma tun daga yanzu ana iya ba ga Musa a nan, ko muna son da Allah wanda ya kawo a riƙa ba mu suna domin mu samu cikakken rabo. In ma ba ka buƙatar a sanar da to za mu sanya cikin addu'o'i mu record ɗin mu zai zama cewa muna tattare da shi in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya ƙara lafiya ma da nasa da mu da kai duka, Allah ya ƙara mana lafiya. Akwai Alhaji Abdulkadir K. Haruna ya ce ka tuntuɓe shi da Allah, domin jiya ya zo shi bai same ka ba, ya ce akwai abinci da zai bayar insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba ƙari ga wanda mai kan magana da Malam Sani, yadda muka sani, wannan wata wata ce mai alfarma wanda Allah madaukakin sarki ke ko kuma ya yi wa wannan al'umma baiwa da ita, da cikin 'yan kwanaki ne kaɗan za su wuce, kuma Allah ya riga ya gaya mana cewa ya ce cikin wasu 'yan kwanaki ne kankana, ma'ana 'yan kwanakin cikin shekara ba su wuce ka ƙirga su da ɗan yatsu ba, an kai la'akari da yawan kwanakin da ke cikin shekara. Ibada ne da ya kamata bayi su yi ciki, wani ya zama tsakanin kai da Allah kawai kake da kake yi. Kuma akwai ibadan da ya kamata ka yi wanda wasu za su amfana da kai, shi ne irin wanda janibin da zuwa da ke magana. Yana da kyau kowa ya zama ya keɓe da sallolinsa, shi azumin kansa a kula da shi, sa'annan kuma a kula da su irin wayannan sadakoki wanda wasu za su amfana kai tsaye da shi. Bayan bawa ya keɓe da wasu abubuwa da yake yi wannan daga shi sai Allah. Babu laifi a yi ayyuka kuma irin waɗanda zai shafi kyautatawa ne da za a kawo kowa, wanda kowa da ɓangaren da zai yi. Kuma wannan taro da yake na mata ne, mafiya yawa babban gudunmawa da ya kamata su bayar shi ne wa gidajen su. Kuma ta kula da iyalan da suke gidanta ta hanyar gwargwadon abin da Allah ya bayar a gidan, a kyautata shi wajen sarrafa shi, kada ya zama na an yi abin da kuma mutane ba za su yi amfana da shi. Wanda Allah zuwa tafsiri da sauran abubuwa sai zama bai fa'ida ba. An zo da wata mata wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce tana yawan sallar dare kuma tana yawan azumi, amma tana cutar da maƙwabtanta, ta ce iya finna tana wuta. Haka akwai haƙoƙin mutane a na abin da za su ci, masu gidaje duka sukan tattara su miƙa muku. Da Allah sai a yi haƙuri, yadda ake ware lokaci a zuwa yi sauraron tafsir, sai a ware lokaci kuma na inganta shi ma wannan abuka da yake hannun gidajen. Na amana ne a hannun ku, kada ki je ki da kana yi kawai a kunna wuta, a yi a kawo ko a ci ko kar a ci. Shi yanzu su bar a kawo abin da ba zai iya su maka shi ba. Wani abin da zai tada hankali mai gida da mutanen gida. Ko za su yi cikin wani yanayi mara daɗi ke kika sarrafa. Amma idan kika kyautata, kika inganta, kuma kika yi abin da ya kamata, kowa ya suhur lafiya, ya yi buɗe baki lafiya, wannan kaɗai ma Allah ya iya ke ci. Babu mai sirri shi ne ta gaya mana Qur'ani: innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Ki kaga waɗanda suke karanta littafin Allah kayin da layi, kuma suka tsayar da sallah,